Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo zai yi nunayya akan yadda za ku yi importing token naku na ICE a OKX Web3 Wallet da kuma Trust Wallet. Waɗanda ba sa iya ganin ICE ɗinsu ya bayyana a OKX ɗinsu ko a Trust Wallet, to rashin importing ɗinsa ne da ba ku yi ba shi ya sanya ba kwa ganinsa. Da farko dai, domin importing shi ICE token ɗin a OKX da kuma Trust Wallet, muna da buƙatar contract address na ICE. Amma ta yaya za mu same shi? Amsa shine za ku iya samun shi contract address ɗin akan official website na ICE ko kuma akan Twitter handle nasu na ICE ɗin. Sai dai kuma duba da dukkanin waɗannan hanyoyin da za ku iya zuwa isa ga contract address ɗin za su iya zama ababen ruɗani, sai an yi shige da fice haka. Da haka muka ga dacewa mu pin ɗin shi a Twitter handle na wannan channel Bin Usman TV, domin hakan zai fi sauƙin isa gare shi idan aka kwatanta ga sauran hanyoyin. Da haka domin ɗauko contract address ɗin, za ku shiga Twitter ku yi searching handle namu Bin Usman TV. Wannan shine post ɗin, sai ku taɓa shi. In ku taɓa shi zai ba ku dama ku yi copy ɗinsa, sannan sai ku yi copy na contract address ɗin kamar haka. Abu na gaba shine bari yanzu mu fara da OKX Web3 Wallet, ma'ana mu fara yin nunayya ɗin da ita. Yanzu bayan kun shigo ita wallet ɗin kamar haka, za ku taɓa nan ku yi scroll kaɗan zuwa ƙasa. Za ku ga inda aka sanya manage crypto, da haka sai ku latsa wajen manage crypto. Sai ku danna custom crypto, sannan ku taɓa nan, sannan sai ku zaɓi BNB. A nan gurin za mu yi pasting na contract address ɗin da muka yi copy nashi ne yanzu. Sai ku ɗan taɓa nan ko yaya, sannan za ku ga decimals ɗin da sauran bayanan sun fito. Sannan sai ku danna confirm. Yanzu muna koma za ku ga ICE ɗin ya fara ƙirdajen farashinsa, ma'ana ya bayyana. Da haka idan mutum yana so kuma ya tura shi wannan ICE ɗin daga wallet ɗin zuwa exchanger ɗinsa kamar misali OKX, to dole fa a yanzu yana da buƙatar sai yana da wani adadi na BNB a wallet ɗin a matsayin gas fee da zai biya. Alal aƙalli dai ya zamana yana da adadin da ya kai 0.1 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Da haka dai yanzu gashi mun turo wani adadi na BNB ɗin a yanzu zuwa wannan wallet ɗin wanda zai ishe mu mu kammala transaction ɗin. Da haka wanda ya shirya cire ICE ɗin nashi sai ya koma exchanger ɗin da yake so ya tura ICE ɗin a can, wanda mu kuma yanzu muna so ne za mu mai da shi zuwa ɓangaren exchanger namu ta OKX. Da haka kawai matsawa ɓangaren exchanger ɗin zami, sai ku taɓa deposit, sai mu yi searching na suna ICE ɗin, sai ku yi copy na address ɗin na ICE. Da haka sai ku dawo ɓangaren wallet, sai ku danne ɗan yatsan ku a nan gurbin, sannan ku yi pasting na address ɗin. Sai ku danna confirm. Yanzu saura abin da ya rage shine za mu yi muku nunayya da ita kuma Trust Wallet yadda ake kunna contract address ɗin. Kamar yadda yanzu mun riga da mun yi copy na contract address ɗin, sai ka shiga Trust Wallet ɗinka, sai ku yi scroll zuwa can ƙasa, sai ku danna nan gurin. A nan wajen bayan kun shigo za ku ga crypto ɗin da yake wajen, idan ba BNB ba ne sai ku danna nan domin ku canza shi, sai ku zaɓi BNB Smart Chain. In ya koma BNB, a nan wajen za ku danne ɗan yatsan ku sai ku yi pasting na contract address ɗin. Shikenan, alhamdulillah, shi ma yanzu za ku ga mun yi importing na ICE token a Trust Wallet ɗin. Da haka za ku ga balance ɗin da aka tura a cikin wallet ɗin sun bayyana. Da haka shi ma wanda yake so ya turo ICE ɗinsa daga Trust Wallet ya kawo ta OKX, sai ku je ku yi copy ɗin wallet address ɗinku na ICE ɗin da ke OKX. Bayan kun yi copy sai ku da Trust Wallet ɗinku ku taɓa send, sai ku sanya wallet address ɗin ku tura adadin ICE ɗin da kuke so ku tura.
Shikenan, alhamdulillah, za ku ga ya je zuwa OKX ɗinku. Ƙarshe, waɗanda suka san sun yi amfani da referral code namu lokacin da suka yi rijistar ICE nasu, wato Bin Usman TV a matsayin referral nasu da suka yi rijistar ICE, kuma sai ya zamana cewa sanya BNB ɗin zuwa wallet nasu zai zama wani abin jigila da wahala gare su, musamman ma waɗanda ICE ɗin da aka tura musu a wallet ɗin ba shi da wani yawa, wanda kuma kuɗin da mutum zai kashe kafin ya sanya shi kansa gas fee ɗin zai iya narkar da rabin kuɗin ICE ɗin ma da yake da shi. To idan kana ko kuma kina daga cikin waɗannan da aka ambata, to za ku iya yin comment da BNB address ɗinku na wallet ɗin da kuke son sayan gas fee ɗin a kanta domin ku samu damar cire ICE ɗin. Ma'ana, ku yi copy ɗin ita BNB address ɗin naku, sai ku yi pasting ɗin shi a comment section namu. Insha Allah za a duba wasu adadi na wasu mutane, sai a tura musu da BNB ɗin da za su biya a matsayin gas fee ɗin domin takaita musu wahala. Sai dai kuma yaya ake copy na BNB address ɗin? Shine gashi kamar haka.